A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina maraba da ku a cikin wannan shiri na Gishirin Ma'aurata, wanda muke tattaunawa tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar yadda kuka sani, an gabatar da shirye-shirye da dama a cikin wannan shiri, wanda kuma kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake ɗauko abubuwan da aka rubuta a kan matsalolin da suke faruwa a zamantakewar mu ta musulmi, musamman ma al'ummar Hausa, wanda malam ya yi wannan rubutu ne a lokacin da yake karatunsa na PhD, wanda abubuwa ne da ya tattauna da su ya zaƙulo su, wanda kuma an yi su ne a cikin al'ummar Hausawa, wanda ake bin diddigi a ga me yake kawo matsalar zamantakewar aure wanda yake kai har ga ai saki, wanda idan muka bibiya za a ga cewa irin a halin da ake samu na saki a cikin al'ummarmu yana da yawa sosai. To me yake kawo wannan matsala? Abin da malam ya tattauna a kan shi kenan, kuma ya rubutu a kan shi kenan, kuma ya bincike a kan shi, wanda ya shiga cikin al'ummanmu na Hausa, aka yi bincike, aka tambayi mutane me yake kawo matsalan sakin aure, wanda an samu tambayoyi da dama, an samu amsoshi da dama, wanda su ne bi'iznillahi ta'ala a cikin wannan shine Gishirin Ma'aurata. Mukan yi ƙoƙari bi'iznillahi ta'ala, kamar yadda kuke gani, wannan shine littafin da malam ya rubuta a kai a karatunsa na PhD, wanda an maida shi littafi yanzu haka yana a larabce, kuma bi'iznillahi ta'ala ana shirye-shiryen da za a maida shi na Turanci da Hausa saboda mutane su karanta, su san matsaloli da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a warware wannan matsaloli da ake fama da su. Littafi ne mai muhimmanci sosai, musamman ma ga ɗaliban ilimi wanda suke da'awa, wanda suke harakan warware matsalolin ma'aurata, ga ma alƙalai da sauransu ma, duk wannan yana da muhimmanci a gare su samu wannan littafi saboda karanta shi. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, ƙari da kuma bayani, wannan littafi yana duk matsala idan tana faruwa a zamantakewa, an san da cewa ba wai a wannan gidan kawai za ta tsaya ba. Saboda duk gidan da ya gyaru, duk iyalan da suka gyaru, to ba shakka wannan gyaruwan iyalin zai yi tasiri a al'umma, zai yi tasiri a unguwa, ya yi tasiri a gari, ya yi tasiri a ƙasa, ya yi tasiri a al'umman musulmai gaba ɗaya. Saboda nagartan wannan family ɗin, wannan iyalan zai yi tasiri zuwa ga nagartan ƙasa ma gaba ɗaya. Tunda idan aka samu wannan al'umma, ko in ce wannan family, ko in ce wannan iyali suka samu nagarta, to al'umma ita ma za ta fa'idantu da wannan nagarta. Don haka za a samu al'umma wadda take da kyau, take da inganci, wadda kuma ba shakka za ta ginu kuma za ta samu ci gaba mai ɗorewa. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, ba tare da kar in cika ku da surutu, nakan so in yi marhabin da malam. Akwai abubuwa da dama a cikin wanda za mu tattauna insha Allahu. Malam, muna marhabin da kai. Ga ka ga Malam Magawata a bayan shekaru masu yawa.
To, alhamdulillah, ai ina ga har an manta da Malam Magawata kenan.
Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Malam Magawata, muna
Kuma dai zai ƙari akan wannan, malam ya gabatar da shirye-shirye da dama akan abubuwan da suka shafi zamantakewa. Malam ƙwararre ne sosai. Ya warware matsalolin ma'aurata ba wai a cikin jihar kawai da yake ba, a'a, a cikin jihohi da dama na Najeriya ma ana gayyatar shi ya tashi takanas ya je ya warware matsala ya dawo. Ya gabatar da lakcoci, ya gabatar da bitoci masu yawa, ya gabatar da shirye-shirye a gidajen rediyo, a gidan talabijin, ya rubuce-rubuce akan matsalar aure. Da haka yana da ƙwarewa sosai akan wannan fanni. Da haka muna fatan ma'aurata da wanda suke ƙoƙarin shiga gidan aure su yi ƙoƙari su saurari wannan shiri saboda zai amfane su bi'iznillahi ta'ala. Tai malam, muna marhaban da kai.
Masha Allah.
Ba shakka an yi ƙoƙari sosai a cikin wannan littafi, an tattara bayanai da dama.
Haka ne.
Wanda wani lokaci ma abubuwan da za ka karanta a ciki sai ka yi mamaki a ce wai wannan abun shi ne dalilin da zai sa Har a samu saki a tsakanin ma'aurata a cikin al'ummar mu ta Hausa. Amma kafin nan, da yawa mutane suna tambaya a ce, me yasa har yanzu ake buƙata a ce a ringa bayanin ga yanda za ka zauna da matarka, ga yanda za ki zauna da mijinki, ga yanda za ku yi mu'amala da 'ya'yanku, ga yanda za ku yi mu'amala da maƙotanku, saboda ai ƙoƙari a ce a kiyaye dai wannan iyalan kar a samu matsala, kuma ya zamanto an samu gida nagartacce wanda za a samu rayuwa mai kyau a cikinsa. Me yasa har yanzu muke buƙata mu wannan al'umma, duk da ana yi ta yi, amma har yanzu ana buƙatan shi?
Haka ne. To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Dakta, babu shakka abin da wannan tambaya da kai tambaya ce mai matuƙar muhimmanci wanda za ta jawo dole mu ɗan faɗaɗa bayani a kai. Kasancewar duniyar da muke ciki duniya ce wanda yake tana saurin canje-canje. So ba wai muna zaune ne da ana zaune ne kawai a lokaci guda a wuri guda kuma ba a canjawa, to duk abin da aka yi sai a ce to ai maimaitawa kawai ake. Amma a kullum sabon abu yana zuwa. To kullum sababbin wasu abubuwa da za su iya shigowa cikin gidajen mutane, ko dai su gyara musu halin rayuwarsu ko kuma su lalata halin rayuwa. Kenan kaga akwai buƙatuwan a kowane lokaci a ci gaba da. Yanzu wasu abubuwan da muka rubuta a cikin wannan littafin, inda yanzu ne, to wasu abubuwan kuma za mu sake rubuta.
Za a rubuta.
Domin daga lokacin da aka rubuta wannan littafi, aka tattauna, malamai, farfesoshi suka zauna aka tattauna da shi, suka ce eh, sun amince wannan littafi ya zama littafi za a iya dogaro da shi kuma za a iya buga shi da shauransu. Zuwa yanzu sai ka ga cewa shekarun sun kai ya kamata a sake review ɗin shi, a sake canjawa, kuma a ga menene sababbin abubuwa da suka shigo wanda su ma suna kawo yawan shikan aure, a sake shigarwa da shi. To saboda haka, magana akan zamantakewa, in dai har gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki da ya aiko shi ya sauko masa da Alkur'ani daga fauka sab'a samawat, ya kawo mishi, ya agaza mishi da wahayi, wahayi guda biyu, wahayi wanda ake aiko mishi mala'ika Jibril yake zuwa mishi da shi, da wahayi wanda Allah ke bashi kai tsaye cikin ilhaman shi, wanda yake shine ake kira hadisul qudsi. To amma a duk da haka an samu rikici a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi don ya koyar da al'ummarsa. Ba wai rikicin ne ya zo ne kawai sulfatan ba, an yi shi ne da manufa don a koyar da al'ummar nan cewa fa mutum komai ya kai, koya ya kai, komai girmansa, komai iliminsa, komai dukiyarsa, komai mulkin shi, in dai magana ne na auratayya da zamantakewa cikin gida, to akwai matsala.
Kenan ba za a duba yanayin mutum ba, girman shi, ɗaukakan shi, ilimin shi, a ji an ce ai sun samu matsala da a ce kai yanzu za a yi wani.
Sai an warware. Ya za a yi Yawwa. To ai kamar yadda muke bayani ne wani lokaci can, muka bayani akan wani ya samu matsala, sahabi ne ya samu matsala da matarsa, sai ya ce bari ya zo gidan Sayyidina Umar ya kawo ƙara. Da ya zo sai ya ji shi ma Sayyidina Umar ɗin da matarsa suna fafatawa, sai ya juya zai koma, Sayyidina Umar ya gan shi, tunda katanga ce wanda yake yi na da gajeren, sai ce a kirawo shi, me yake? Ya ce a ba komai. Ya ce a gaya mun, akwai abin da ke tafe da kai. Ya ce to dama na zo ne in kawo ƙaran iyali na, to sai na ji kai ma baka tsira ba, kana amirul mu'minin. Ya ce ai haka suke. So suna da rauni, kuma a cikin raunin suke ba wa namiji wahala. To kaga dole ne a kowane lokaci a dinga bibiya domin a zauna. Ba za a iya ƙarar da matsalolin gaba ɗaya ba, amma alal ƙalla za a iya sauƙaƙa shi, kuma mutane za su samu raha. Waɗansu jahilci ne, waɗansu kuma rashin abin nan me ake kira talauci ne, wasu kuma wauta ne, wasu kuma environment ɗin da suke rayuwa a ciki ne ya jawo musu irin wannan. So dole ne sai an tabi har ba za a gaji ba.
Da kuma wasu abubuwa da suke fitowa daga waje, musamman a yanzu ci gaban da aka samu na technology.
Haka.
Abubuwan da suka shafi su me kafofin sada zumunta da kafafen yaɗa labarai da sauransu. Akwai abubuwan da ake gani wanda su ma sun shigo su yi tasiri a cikin
Kafofin sada zumunta lokaci kuma na wargaza zumunta. Suna yi.
Suna yi ƙwarai da gaske. Musamman wannan zamani da aka ga mutane biyu za su iya su shirya abubuwa, su ɗauka hoto su yaɗa, kuma duk duniya sai abin ya watsu. Sai kuma mutane su ɗauka ko gaskiya ne. To saboda haka wannan duka yana daga cikin dalilai da ya jawo dole sai mun yi ta magana a kai, a yi ta magana a kai har Allah maɗaukin sarki ya sa wanda ya ji ya tsira. To alhamdulillah, kaga sai zama li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humur na'am. Auratayya ba wasa ba ne.
Taib, kenan a nan duk mai wanda ya mai da hankali akan abubuwan da ya shafi gyaran zamantakewa, bai kamata a ce ya ji cewa zuciyar shi ta karya, ana magana, ana faɗakarwa, sannan kuma ana ƙara samun matsaloli a ci gaba da
Eh, ai kaman halin da muke ciki ne a Najeriya. Duk mutumin da yake kira zuwa ga addinin Allah yana cikin matsala. Sa'annan kuma addinin Musulunci faɗi ne da shi. Ba dama duk mu taru mu ta kira akan abu guda. Dole aka samu wani ya ɗauki ɓangaren yana so ya gyara zukatan 'yan kasuwa ne. Ya za su yi kasuwancinsu, mutum ya zama attajirul amin, ya zama tajiri amintacce wanda da ya mutu Allah maɗaukin sarki zai haɗa shi da annabawa da masu gaskiya da masu amana da sauransu.
Ya salam, ya salam.
To kaga wasu malaman za su ba da hankalinsu akan wani. Wani kuma wasu malaman za su ba da hankali ne akan ya za su kirawo mutane zuwa ga addinin Musulunci, su shigo addinin Musulunci. Ko a masu kira zuwa ga addinin Musulunci, Malam Muhammad Sani, za ka ga cewa wani ya ba da hankali ne sosai wajen kira ga wanda suke ba su da addini kwata-kwata. Maguzanci ne ko kuma tsafi ne ko bautan wuta ko bautan gunki. Wasu kuma za su ba da muhimmanci na kan wanda dama suna da addini, addini nasu daga sama yake amma ya gurɓace, kamar Yahudu da Nasara.
Na'am.
To kaga zai zama ya ba da hankali a kai. Za ka samu wani shi kuma wa'azin shi ya karkata ne zuwa ga musulmai, amma wanda suka shigar da bid'a cikin harkokin addinin Musulunci. So shi kuma su yake so ya gyara. Wani kuma zaka ga ya ba da muhimmanci ne akan masu saɓo, su shan giya, caca, kisan kai da shauransu. To kenan addinin Musulunci yana da faɗi, kowa sai ya duba ya ga ina ne zai ifi iya ba da gudunmawansa. Kuma gudunmawan nan da zaka bayar, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, ba sai ka zama babban malami, ka tara littattafai, ka haddace, ka karance, ka yi kaza, ka yi kaza. A'a, mai yankan farce yana yankan farcen shi zai iya ba da gudunmawa a wannan addini. Shine ya riƙe addinin nan, ya riƙe gaskiya da shauransu.
Riƙe amana.
Ya yanke wani farce, sai ya ɗauko ₦1000, ya ce mishi nawa ne kuɗinka? Ya ce ₦100 ne. Sai ce ga ban da canji, ga 1000, je ka nemo canji. Sai ya tafi. Da ya dawo kuma mutumin nan yana sauri, sai ya tafi abin shi, sai ya ajiye mishi ₦900 shi, ya dinga neman shi, ya dinga har ranar suka ce wata ran na yanke maka farce, ga naira ɗari taran ka.
Ga ɗan canjin ka, ya salam.
Kaga ya yi da'awa da me? Da ɗabi'ar shi da sana'ar shi.
Da ɗabi'ansa, eh. Za a ce kuma saboda shi musulmai ne, musulmi ne addini ya sa ya yi wannan abu.
Da sana'ar shi. Yawwa. Ya ka gani? Eh, yanzu kwanaki nake jin ko a nan Kano ne ko a wani wuri ne, ina jin ba wani mai a daidai sahu, a daidai sahu an manta da kuɗi a cikin jakar shi, a cikin keken shi.
A daidaita sahu, eh. Ƙwarai, ƙwarai.
To kaga bayan an tafi, mai ajiye kuɗin ta tafi ta ma manta da shi.
Ya salam.
Saboda haka daga baya ya gani an sami irin wannan da yawa. A Jos ma an taɓa samun wani saurayi shi ma ya zo ya nemo, ya kawo kuɗin ya ba mai shi. Ai kaga an ji daɗi. Kwanaki an samu ɗan agaji. Ɗan agajin nan shi ma aka bar kuɗi mai ɗimbin yawa, kuma ya ɗauko ya kai wasu, uwar ta ce mishi a'a, a je a nemi maza maza, a je a nemi mai shi.
Ya kai. Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Miliyoyin kuɗi aka zo aka nemi shi.
Allahu akbar.
Kaga ya yi da'awa da agajin shi. To saboda haka kowane mutum da kowace irin sana'a yake yi, to zai iya yin, wato zai iya kira. Saboda haka yana da kyau.
Malam, tun da ka ɗan shigo nan, ka san matsalolinmu na al'umma suna da ɗan yawa haka. Bari mu ɗan taɓa shi ma wannan yana da muhimmanci. Kamar irin masu harkan yanzu tun da cinikayya ta koma transfer, tura kuɗi a ta banki da sauransu.
Haka haka haka.
Wani za a ce bari zan turo maka 10,000. Shi mai tura sai kuskure tura mashi 100,000.
Haka.
To idan wancan aka same shi ba mutum mai ya ga 100,000 su kawai sai ga ya yanke, ya goge lamba, ya yi blocking da sauran shi kenan.
Eh, kawai ya abin nan haka haka haka.
Me za ka ce akan irin wannan da suke faruwa masa?
To ai malam, abubuwa guda biyun duk sun faru kuma da ni. Na farko akwai wani yayata da muka yi, ina jin wani gudunmawa muke nema a masallaci, wa zai bayar? Sai wani ya so Ya turo mana kamar yadda shi ya ce yana so ya turo mana 4,000 ne, sai ya turo 400,000.
Masha Allah.
4,000 ne, sai ya turo 400,000.
Ya ɗan ƙara sifili.
Sai daga baya mutum gumi ya karyo mishi, ya ce, ya kira ya ce wallahi tallahi shi ga abin da ya niyan bayarwa, 4,000 ya niyan bayarwa, amma ya kuskure. Muka ce bari mu bincika. Muka bincika, muka je muka karɓo, muka duba, sai muka ba shakka ga 400,000. Saboda haka sai muka ce to 400,000 ta shigo mana, saboda haka za mu dawo maka da 400,000n ka. Amma wannan 4,000n da ka bayar kuma, tunda ya shiga cikin account, banki za su cire COT, za su cire haraji, za su cire kaza. To zai zama kenan baka bada komai ba, dan za mu dawo maka da shi ko wannan kuɗi za a bayar.
Sai sake dawo da 4,000.
Sai muka sake muka tura mishi kuɗin shi, ya yi murna. Wannan murnan da ya yi, sai ya sake turo wasu kuɗin kuma wanda yake so ga wannan ya bayar da shi. Kaga wannan mu abin nan ne a matsayi ne na addini, wanda yake mu'assasa ce ta addini. So dama ba a zaton a sami irin waɗannan abubuwa. To abin da zai baka mamaki shine a cikin makon da ya wuce nan, ni ya sa ni muna gyara a masallaci, muna gyara, muna so mu yi mutuware inda idan mutum, saboda wani lokaci akan ɗan yi hatsari. In an yi hatsari da yamma, ko a hanyar Abuja ko hanyar Kaduna Zaria ko wani wuri, sai a ɗebo a kawo mana. Sai ga an kawo mana gawawwaki dab da magariba, bayan da za ku yi da su. To wannan sai ya zama cewa in an wanke su an ajiye su, wani lokaci ga gama jini yana zuba da sauransu.
Kafin a yi sallah.
To sai muka yi tunanin mu yi ɗaki babba, mu sa wani bawan Allah shi kuma ya so mana injina daga China, wanda wannan injin ɗin shi za a wanke mutum da shi, a sa mishi komai, sai aka kawo mana kuma freezer wanda za a dinga ajiye wato gawawwaki a ciki.
Ya salam. Kafin lokacin jana'izar
Eh, kafin lokacin jana'iza. Kaga inda da dare aka kawo, in ma da safe aka kawo, misali ranar Juma'a ne, mutane za su ce muna so a mishi sallah lokacin Juma'a, bayan Juma'a. Kaga zai ɗau lokaci. To sai a saka shi. To wajen tura transfer ɗin kuɗin, zan tura wa shi injiniyan da yake aiki miliyan 1. Opay ne nawa. Yana ce to bari in ciro kuɗin in tura. Ina turowa da na sa lambobin, ashe na yi kuskure. Maimakon in sa lamba 3 sai na sa lamba 2.
Ka ƙara sifili.
Da na sa 80, na sa 3, sai na sa 2. Kawai sai na tura. Saboda ina gadarar na riga na san lamban. Ko duba ban yi ba. Sai da duba kawai na ga sunan wani mutum ba wanda nake buƙata ba.
Ba bankin da kike so ka tura wa.
Dubawa. Eh. To kuma kaga ba banki da banki ba ne. Wannan wallet ne. Kawai dan wata aljihu ne aka ware dan a dinga saboda ya maka sauƙin abubuwa. Malam, sai gumi ya fara karyo mun. Gumi sosai. Ni da yara dai muka fara kiran lamban. Wannan ya kira, wannan ya kira, wannan ya kira, lamba ba ta shiga. Daga ƙarshe lamba ta shiga, mutum bai ɗauka ba. Ni ma na kira, lamba ta shiga, bai ɗauka ba. Sai gumi ya sake karyo mun. Miliyan 1 na tura, miliyan 1.
A wannan zamani.
So ala kulli halin, nuna maka cewa har yanzu, don haka kar mutum ya ɗebe ƙauna.
A shi a wannan ɗin ya samu ya maido maka da su, an same shi.
Ana baka kana roƙo ga wata.
Na ga kamar ka tsallake, ne ce to bari saboda a ji ƙarshen labarin me ya faru.
Ƙarshen labarin shine daga ƙarshe ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ya samu ya dame shi ne, sai ya rubuto mishi text. Ya yi text ya ce mishi ba zan iya ɗaukan waya ba yanzu. Shikenan. Can an jima da suka yi ta yi dai, sai ya ce ku rubuto min menene. Sai yaron ya rubuta min cewa babana ne zai yi transfer, sai ya turo maka da miliyan 1 a cikin account ɗinka a cikin kuskure. To sai ya ce ban sani ba, amma bari ya duba.
Duba.
Da ya duba sai ya ga miliyan 1. Sai ya ce eh, na ga miliyan 1 ta shigo. Saboda haka ka gaya baban naka ya turo min da namban account ɗin da account ɗin da aka turo da kuɗin, a turo min da shi. To shine sai muka tura da shi. Ni ba ni ne na tura ba, shi yaron na saka bashi ya tura, tunda shi suke magana. Aka tura, bai kai minti 1 ba sai mutum ne ya dawo da kuɗin nan.
Ya salam, ya salam.
Kaga har yanzu akwai an dawo da kuɗi.
Ƙwarai.
Da can gumi ya karyo mun mai zafi ne. To yanzu sai gumi ya karyo mun ko mai sanyi.
Mai sanyi.
Yawwa. Na faɗi wannan a wajen da muka yi karatu. To a koda yaushe irin waɗannan hanyoyin da aka yi shi suna iya zama sauƙi, suna iya zama ko matsala. Ka gane? To saboda haka wajibi ne a kullum a yi ta faɗakar da mutane akan abubuwa. Kamar yanzu ne yanzu faɗi wannan, kaga wannan waƙi ne ya faru. Inda wani zai gaya maka, wani ya karanta abin nan ɗin ya turo min, ya ce shi ma hakan ya taɓa faruwa da shi, kuma Allah ya taimake shi. Kuma ka san mamaki, mutumin ko Hausa bai ji.
Ya salam. Ya
Saboda haka da na tambaye shi bayan an samu awa guda, sai na kira shi, sai ya ɗauka.
Sai na mishi Hausa, sai ya ce bai jin Hausa.
Ya salam.
Sai mun Turanci. Na mai Turanci, na ce ni ne wanda na tura maka miliyan 1 cikin account ɗinka, shine kira in baka haƙuri. Sai shi yake ta bani haƙuri, ya ce ai kuskure ne, lambar ne sun zo iri ɗaya, na duba na ga lambar iri ɗaya ne, kaza da kaza.
Allah sarki. Allah sarki.
Ya ce shi kuma a Lagos yake. To kaga saboda Allah, muna da mutane wanda yake suna da wato jikinsu fari tas yake, zuciyarsu fara tas take. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan
Wanda duk ko yaya abun da ya shigo, in dai ba haƙƙinsa ba ne, bai da natsuwan da zai tsaya ya ɗauka ya yi amfani da wannan abu.
ba zai ɗauka ba. Ba. Zai ɗauka ya ci. Eh, ai kaga kaman waɗannan yaran ne. Ai kaga wancan ɗan acaɓa, ai kaga aiki yake yi kuma gumi yake ci, kuma kuɗin nan ya ninka kuɗin mashin ɗin shi sau nawa, sau 10 ma.
Ga halin da ake ciki na rashi da sauransu.
Kamar ɗan ga halin da ake ciki, ga rashi da ake ciki, ga yadda waɗansu ma zuwa suke fashi, suke ƙwace kuɗin da ƙarfi, sai kuma gashi an shigo maka da shi har cikin account ɗinka.
Ƙwace.
Kuma wannan account ɗin kamar yadda ka faɗa, lamban waya ne. In ya cire wayan shi ya je affidavit, kawai ya je affidavit, ya je kai wa kamfanin ya ce ya canja lamban waya, sai su canja mishi.
Ya canza lamba, eh.
So kaga nan ya ci a bulus kamar yadda ake gani a nan duniya, amma zai zo ya biya.
A nan duniya.
To kar dai mu fita daga cikin abin da muke so mu magana a kai.
Eh. Saboda abun yana ɗan muhimmanci ne, an ɗan bijiro haka muka ce to bari mu ɗan yi ɗauraya a kan shi. Tayyib, daga cikin abun da malam ka rubuta a cikin littafin ka, kana ganin cewa matsaloli ne da suke kawo, ko in ce dalilai ne da suke kawo matsala a zamantakewa. Kaka kana cewa rashin riƙo da abubuwan da suka shafi addini da shari'a musulunci a wajen harkar aure yana kawo matsala.
Na'am. Haka ne.
Wane ta'aliki za ka ƙara?
Mun kawo abubuwa ne guda biyu.
Amma ina ganin kafin ka yi wannan bayani, ina ganin lokacin namu ma ana cewa ya ƙare.
Na'am. To, na ce yanzu nan muka fara magana.
Eh, yanzu muka fara. Muke cewa yanzu muka fara.
To, insha Allah ta'ala.
Amma insha Allah bi'iznillahi ta'ala a halaka ta gaba za mu zo sai mu shiga a cikin shirin kai tsaye bi'iznillahi ta'ala. Tun na tabbata masu kallo wannan ɗauraya da aka yi, insha Allah za su ji daɗin sun da an tattaɓo abubuwa da suke mana ƙaiƙayi.
Haka ne.
Eh, to Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya taimaka. Masha Allah.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, sai ku biyo mu a halƙar mu ta gaba bi'iznillahi ta'ala, zama na gaba, inda za mu dawo mu ci gaba da magana akan wannan littafi da malam ya rubuta, wanda saki a cikin al'ummar Hausawa musamman a arewacin Najeriya. Da kar ku zan ce ku kasance tare da mu a zama na gaba inda za mu sake dawo muku tare da babban bakon namu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, ƙwararre a fannin abubuwan da suka shafi zamantakewa. Naku Sani Musa Magawa ke ta kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode sa. Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah. Madalla.
Shukran.